Kuma wallahi musulmi ya san cewa wargaza Iran a daidai wannan gaba din wargaza musulunci ne baki ɗaya. Wannan haka yake, abu ne wadihan jaliyan, kowa ya sani, ba wanda zai iya kai farmakin da za su kai, ba kuma wanda ya sacrificing rayuwansa kamar yadda su suke sacrificing rayuwansu, kuma ba domin wata maslaha ba, kawai domin addinin musulunci. To dukkanin wannan rihilat din da Sheikh radiyallahu ta'ala anhu yayi, da damu ji yana faɗa mana a cikin baitotinsa a cikin lamiya da yake faɗa mana diwaninsa ta ƙarshe ta Sairul Qalbi ko, yana cewa: "Wata yamani hubbika sirtu mujamjiman alal barri wal ajwa arumu wisala faqatartu awtani wa ahli wa usrati ajubu balalam ashku kakku kalala بكولك طورا أو بيوف ومرة بباريس دار الفاسقين كسالى ببلجيك يوما ثم يوما تجولا بقاهرة أبقي هناك جمالا." Aji hatta cikin ƙasar Misira ya biyo yana neman Jamal Abdul Nasir, shugaban ƙasar Masar, wanda a lokacin da aka samu duk wani shugaban ƙasa ɗan gwagwarmaya na lokacin Shehu Ibrahim, da aka samu Shehu Ibrahim suna da guttam da shi, irin su Jamal Abdul Nasir, wanda Jamal Abdul Nasir ɗin nan a gurinsa su Mu'ammarul Qazzafi na ƙasar Libya suka ɗauki dukkanin abin da ake ɗauka na gwagwarmaya da jarumta. To da aka samu Jamal Abdul Nasir ɗin nan abokin Shehu Ibrahim Kaulaha ne radiyallahu anhu. Abgi hunaka jamala, ko da ka ji na cewa bi Baljika yawman summa yawman tajawulan bi qahiratin abgi hunaka jamala bilahore bil Hindi al-qadimi imaratun masiri ila al-maula wa jalla jalala. Wannan Lahore ɗin wata asima ce ta Pakistan a lokacin tun kafin a raba ta da kasan India. Bi Baljikan nan wasu suka ce Baljik ɗin nan Belgium ita ne ake ce mata Baljik bi lugal Arabiyya. Yana cewa karashi bi hakan laftu ahla mawaddati hum nasaru dinan nabi bi ala, dinan nabi bi ala. Yana cewa sun taimaki addinin Allah. Ashe kaga fitan da shehu yayin nan ba fa dariƙa je kaiwa ba, ba faida je kaiwa ba, a'a, humu nasaru dinan nabi fa, ba humu nasaru dariƙar tijaniya ba, ba humu nasaru faidatul ibrahimiyya ba, dinan nabi bi ala. Sa'annan kadi ita samu bil habli habla Muhammadin kibaran wa adfalan nisan wa rijalan, sun yi itisami ne da igiyan Annabi Muhammadu. Alatul bihar zakirati wa innani alatul qura wal mudna bal hal jibala arumu ridal bari. Sa'annan li nusrati dinihi, ba li nusrati dariqa ko li nusrati faida ba, don na taimaki addinin Allah ne. Sa'annan wa ubrizu lil jilil jadidi misala. Wannan wa ubrizu lil jilil jadidi misala ɗin nan shine ainihin ramzin gwagwarmayan Shehu Ibrahim. Ina so na nuna musu misalan, ma'ana ina so na nuna musu namuzajan wa ramzan wa misalan. Ina so na nuna musu wani namuzaji da ramzi da misali yadda ake isar da addinin Allah, ya zama suna aikin isar da addinin Allah a waye. Da ifun alilun sha'ibun mutahammisan liyan sura dinan la yuridu qitala. Shehu ya ce ba wai na zo ne na yaƙi irin yaƙin makami ba, ni bani da nukiliya, bani da gurneti, bani da rocket, duk wanda waɗannan abubuwan, bana da makamai masu linzami. Liyan sura dinan ne la yuridu qitala, ni ba yaƙi na zo ba, amma kuma yaƙin ya zo fa. Yaƙi ɗin ya zo, amma ba irin wannan ƙitala na yaƙi na tadmiri ba, abinda muke ce masa alghazwil fikri, intellectual war, intellectual battle. Kwakwalwar ɗan adam ne da a saita ta kawai, a tafiyar da ita akan wani manhaji, a saita rayuwar ɗan adam kawai. لأن النبي الهاشمي الدهر ما جزا بلا صد عدوانا ورد دلالا تقاذفه الأجواء شرقا ومغربا يبين الهدى فئلا وقالا وحالا الأقوال والأفعال والأحوال. Kaga yana maka magana akan hakikanin tarbiyya ruhiyya. Shi yasa masala irin wannan at-tarbiyyar islamiyya na Shehu Ibrahim ɗin nan, wallahi tallahi shine da ya kawo mana magance matsaltsalu da yawa wanda musulunci take fuskantar su a daidai wannan lokaci din.
To jama'a, assalamu alaikum. Ga ci gaban da ake ci gaba da samu tsakanin wato yarjejeniyar tsakaito da ake so a ƙara kullawa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka, wadda ƙasar Pakistan take shiga tsakani. A halin yanzu ministan harkokin cikin gida na ƙasar Pakistan, wato Muhsin Naqvi, ya riga ya sauka babban birnin Tehran domin tattaunawa da mahukuntan birnin Tehran ɗin na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Idan za ku iya tunawa dai, Pakistan ce take yin uwa da makarbiya wurin ganin cewa an samu daidaito da zaman lafiya mai daurewa tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar wato Iran, sannan kuma a buɗe mashigin Hormuz da dindindin. An kai goro an kai mari, sannan kuma an yi duk abin da ya kamata, amma dai wasu dalilai sun hana a kai ƙarshe a wato a tattauna kuma a ci mai rijina ta ƙarshe biyu bayan abubuwan da suka hana. Muhimman abin da suka hana a kai ƙarshe su ne mashigin Hormuz, batun makamin ƙare dangi, batun taimaka ma makotan wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran na Gaza, Lebanon da kuma wato Yemen, Sannan kuma da a ainihin batun makamai masu cin dogon zango. Wa'innan su ne mafi girman abubuwan da suka hana a tattauna a kai ƙarshe tun tsawon lokaci. To a halin yanzu Pakistan ta ƙara tura ministan harkokin cikin gidanta Muhsin Naqvi domin ya je ya ƙara tattauna da mahukuntan babban birnin Tehran, wanda ziyarar shi za ta shafe kwana 2. Wato ya sauka ranar Lahadin nan a babban birnin Tehran domin ya haɗu da ministan harkokin cikin gida na Jamhuriyar Musulunci Iran, wanda sun riga sun haɗu, wanda shi ya tarbe shi, wanda za su tattauna da mahukunta masu ruwa da tsaki a birnin domin ganin cewa ya za a cimma yarjejeniya. Kowa ya sani dai ƙasar Amurka ta yi duk mai yiwuwa wurin ganin cewa an cimma yarjejeniya. To amma sai dai Tehran ɗin tana zargin cewa Amurka ta sa son rai wurin gabatar da ƙudurorin da take buƙata a tattauna a kansu. Jamhuriyar Musulunci a baya bayan nan ma ta ƙara tuna daftarin bukatocin ta kwara 14 da za ta tattauna a kansu, wanda nan take shi shugaba Donald Trump ya yi watsi da su ga baki ɗaya, wanda ya ce babu wani abun a zo a gani a cikin waɗannan ƙudurorin da za a iya tattaunawa a kai. A halin yanzu dai ana ganin cewa wanda ita ce ziyara za ta zama kusan ƙila ta ƙarshe ko kuma ta kusan ta ƙarshe idan dai har ba a cimma yarjejeniya ba. Amurka dai ta zargi ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da hana ruwa gudu, sannan kuma da hana wannan yarjejeniya ta cimma gaci, wanda Amurkan take cewa Iran ce ba ta son a kai ƙarshe akan wannan matsala, sannan kuma ita ce ke mai da hannu agogo baya. To sai dai a ɓangaren guda ta kuma Iran tana ganin cewa Amurka ce ke mai da hannu agogo baya, kasancewa ta ki amincewa da buƙatutunta, kasancewa Amurka tana so ta sa cuta da mamaya da handama cikin wato a bukatocinta, sannan kuma tana kitsa wasu miyagun abubuwa da ke ƙarƙashin ƙasa a hili, kuma tana nuna tana so a zauna lafiya. Wannan su suke a faruwa a yankin a Gabas Tsakiya a halin yanzu, wanda ya hana a buɗe mashigin Hormuz ɗin da ya shafe sama da wata 2 a kulle tun bayan fara yaƙin da aka yi a ranar 28 ga watan Mayun 2020 da wato shida ɗin da muke ciki. Yanzu muna jira mu gani shin wannan ziyara ta kwana 2 da ministan cikin gida na a ƙasar Pakistan Muhsin Naqvi ya kai a babban birnin Tehran, ko za ta haifar da ɗa mai ido mu ga wani sabon al'amari mai daɗi ya faru ko kuma yaya. Ku ci gaba da bibiya ta domin samun update a kowane lokaci. Suna na Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas da Tsakiya sun duniya gabaki ɗaya. Allah ya sa wannan ziyara ta ce za ta zama sanadiyar kai ƙarshe a tsakanin wato Iran da kuma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da kuma ƙasar Amurka. Allah ya sa mu dace, na gode.
Jaridar Middle East Mirror da Jerusalem Post sun ruwaito cewa gwamnatin ƙasar Amurka, ƙasar Isra'ila ta sanar da cewa tana jiran dawowar shugaba Trump daga ƙasar China ne akan ana jin da yiwuwan ya ba da izini wurin ci gaba da kai hare-hare Iran da ci gaba da yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka. Wanda fatan jami'an gwamnatin Isra'ila ne, saboda suna fuskantar zaɓe, in an ci gaba da yaƙin ba za a ci gaba da batun zaɓe ba. To menene yake faruwa? Sai dai kuma yau ɗin nan gidan talabijin na Press TV da Al Mayadeen English sun ruwaito cewa ministan harkokin wajen Iran ya shaidawa kafafen yada labarai cewa gwamnatin ƙasar Amurka ta turo saƙo na cewa a shirye take a ci gaba da tattaunawa, wanda har a bayanin shugaba Trump a ƙasar China ya ce in Iran za ta jingina batun alkinta sinadarin uranium na shekara 20, to akwai yiwuwan a samu sulhu tsakanin ƙasashen. To amma yanzu Amurka ta ce za a ci gaba da sasanta. Haka gwamnatin Iran ta samu bayani ta ƙasar Pakistan, haka gwamnatin Iran ta samu bayani ta hanyar ƙasar Pakistan Amurka ta gaya mata. To za mu sa ido mu ga menene ake shiri, saboda China ta bijire ma Amurka duk bukatunta akan ƙasar Iran, shine gaskiyar magana, wurin siyan mai da wasu abubuwa da na harkokin yau da kullum. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Mu haɗa comment section.